Ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce ta kama wasu jiragen yaƙin Rasha na shawagi a sararin samaniyar ƙasar Estonia. Trump ya sanar da cewa an kusa cimma yarjejeniya kan TikTok, sannan kuma zai kai ziyara China. Wani mai shigar da ƙara a Amurka ya yi murabus saboda matsin lamba daga Donald Trump. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta sanar da cewa ta kama wasu jiragen yaƙin Rasha guda uku samfurin MiG-31 da suka shiga sararin samaniyar ƙasar Estonia, lamarin da ƙasashen Turai suka bayyana a matsayin takalar faɗa. Firaministan Estonia Kristen Michal ya ce ƙasarsa ba za ta lamunci wannan lamari ba, sannan ya buƙaci ƙungiyar NATO da ta aiwatar da ayar doka mai lamba 4 ta kundin yarjejeniyar kafa ƙungiyar, wadda ta tanadi gudanar da taron gaggawa idan wani mamba ya fuskanci barazana. Haka zalika, jami'ar diflomasiyyar EU Kaja Kallas ta yitar da Allah wadde da wannan keta sararin samaniyar ƙasashen Turai a karo na uku, yayin da sakataren NATO Mark Rutte ya yaba da martanin gaggawa da ƙungiyar ta yi domin kama jiragen yaƙin na Rasha. Sai dai a cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaro ta Rashar ta yi watsi da wannan zargi da ke shirin buɗe sabon babin tankiya a tsakanin Moscow da ƙungiyar tsaro ta NATO. Wasu jerin hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai sun yi ajalin mutum guda tare da jikatar waɗansu mutanen 13 a yankin Dnipropetrovsk da ke gabas maso tsakiyar Ukraine, kamar yadda hukumomin yankin suka tabbatar a safiyar wannan Asabar. Mahukuntan Ukraine sun ce a daren jiya wayewar yau, dakarun na Rasha sun kai jerin hare-hare a yankuna da dama na ƙasar, kuma mafi muni shine wanda aka kai yankin na Dnipropetrovsk, wanda ya haddasa rugujewar gine-gine ma'aikatu da dama. Tun a watan Ogusta da ya gabata ne dai wannan yanki ya zama guda daga cikin manyan filayen daga, inda Rasha ta yi iƙirarin cewa dakarunta na samun galaba akan takwarorinsu na Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa a jiya Juma'a, bayan tattaunawa ta waya da takwaransa na China Xi Jinping, ana kusa da cimma yarjejeniya a tsakanin Washington da Beijing kan batun TikTok, sannan kuma ya tabbatar da cewa zai kai ziyara ƙasar ta China. Jim kaɗan bayan tattaunawar, shugaba Trump ya wallafa saƙo a shafinsa na Truth Social, inda ya ce sun tattauna da Xi Jinping kan muhimman batutuwa da dama, ciki har da batun kasuwanci da samar da yarjejeniya dangane da shafin TikTok da kuma buƙatar kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Sai dai kamfanin dillancin labarai mallakin gwamnatin China ya ruwaito cewa shugaba Xi Jinping ya buƙaci Donald Trump da ya kaucewa yin gaban kansa wajen ƙaƙaba harajai da ke janyo, wato da ke kawo tarnaƙi ga harkokin kasuwanci a duniya. Shugabannin biyu dai sun amince su gana kai tsaye a daura da taron koli na ƙungiyar kasuwanci ta ƙasashen nahiyar Asiya APEC, wanda za a gudanar daga ranar 31 ga watan Oktoba zuwa ranar 1 ga watan Satumba a Koriya ta Kudu. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani mai shigar da ƙara na gwamnatin tarayya da ya ƙi gurfanar da wasu masu adawa da Donald Trump ya yi murabus a daren jiya Juma'a, sa'o'i kalilan bayan da shugaban na Amurka ya fito fili yana mai buƙatar sa da ya ajiye aiki. Jaridar Washington Post ta ruwaito cewa a baya-bayan nan mai shigar da ƙarar na kotun tarayya ta gundumar Virginia, Eric Siebert, ya ce babu gamsassun hujjoji domin tuhumar alkalin alkalai ta birnin New York Letitia James, wadda ke takun saƙa da shugaba Trump. Ita dai Letitia James ta saka kafar wando guda da Trump ne saboda hukuncin da ta yanke masa a baya, wato a baya kafin ya sake dawowa kan kujerar mulki a karo na biyu, da ta ci shi tarar ko ta buƙaci ya biya tarar kusan rabin biliyan na dala, kafin daga bisani kotun ɗaukaka ƙara ta New York ta soke tarar. Kafofin yaɗa labarai da dama a Amurka sun kuma ruwaito cewa mai shigar da ƙara Eric Siebert da ya yi murabus a jiya Juma'ar ya ƙi amincewa da gurfanar da tsohon daraktan hukumar FBI James Comey, wanda shi ma ke zama abokin gaba ga shugaba Donald Trump.
Shugabannin ƙasashen duniya sama da 140 na shirin sauka a birnin New York na Amurka a makon gobe domin halartar taron koli na shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Matsalar jin ƙai da ta'addabi yankin Falasɗinu za ta kasance guda daga cikin jigo a taron, shekaru 2 bayan ƙaddamar da farmakin Isra'ila a zirin Gaza, wanda ya samo asali daga mummunan harin ƙungiyar Hamas na ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Sai dai shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ba zai halarci taron mai matuƙar muhimmanci kai tsaye ba, saboda Amurka mai karɓar bakuncin taron ta hana masa biza da shi da waɗansu jami'ansa. To amma a karo na musamman babban zauren wato na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a a ranar Juma'a, wato a jiya kenan, domin baiwa Mahmud Abbas damar yin jawabi ta hanyar bidiyo, yayin da jakadan Falasɗinu zai wakilce shi a cikin zauren taron. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin jin rahotannin da muka tanadar muku a cikin shirin sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, barkamu da wannan safiya da fatan an wayi gari lafiya. Kuna tare da Aliyu Abdullahi Imam. A cikin sharhunan bayan labaran za a ji cewa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya cika shekaru 80 tun bayan da ƙaddamar da zamansa na farko bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Zauren na da mambobi 193. Ko takamaimai menene aikin wannan zaure kuma me ƙasashen ke tattaunawa idan sun haɗu? Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi bikin cika shekaru 80 a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubale a dangantakar ƙasashen duniya. Taron majalisar na bana zai ƙunshi ayarin al'umma daban-daban daga ɗaukacin ƙasashe mambobi 199 waɗanda dukkaninsu ke da wakilci iri ɗaya bisa tsarin ƙasa ɗaya da kuma ƙuri'a ɗaya. Ba kamar sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ba irin su Kwamitin Sulhu. Hakan na nufin dukkanin mambobi suna da iko iri ɗaya idan ana maganar jefa ƙuri'a akan ƙudurori. Hakan nan kuma zauren majalisar shine dandali ɗaya tilo da ke wakiltar dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Daga cikin muhimman abubuwan da ke faruwa a babban zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya har da muhawara wacce ke ba da damar tofa albarkacin baki ga ɗaukacin mambobi. A ranar Talata 23 da ke tafa ne za a buɗe babban zauren, kuma za a rufe shi a ranar Litinin 29 na wannan wata na Satumba da muke ciki. Taken taron na bana karo na 80 shine "Mun cimma nasarori tare: shekaru 80 na ƙarin zaman lafiya da ci gaban ɗan adam da kuma tabbatar da 'yancin bil'adama." To duk da cewa manufar babban taron shine haɗa kan ƙasashe mambobi domin samun matsaya guda, amma a mafi akasarin lokuta ana tafiya ne da al'amuran da ke wakana. A bana wannan ya haɗa da manyan tashe-tashen hankula da ake ci gaba da gani kamar yaƙin Rasha da Ukraine da kuma hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Gaza. Akwai kuma ƙalubalen da dimokuraɗiyya ke fuskanta a wasu sassa na duniya. Al'ummomi da dama na aza ayar tambaya akan shugabancin wannan zaure. To a kowace shekara ana zaɓar sabon shugaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya daga ɗaya daga cikin sassan duniya biyar da ke wakilci a majalisar. Kuma shugaban ne ke da alhakin buɗewa da kuma rufe babban taron da ma gudanar da tattaunawa. Shugabar wannan shekarar ita ce tsohuwar ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock, wacce aka zaɓa a watan Yuni kuma ta fara aiki a wannan wata na Satumba. Ƙudurorin da suka haɗa ƙasashen duniya a wannan zaure a lokuta da dama ba a aiwatar da su, wanda hakan ya sa ake tababa akan amfanin babban taron. To duk da cewa majalisar ba ta da ƙarfin ikon tursasa kowace ƙasa akan bin abin da aka cimma, amma kuma alhaki ne ya rataye a wuyan ƙasashe na ganin an mutunta duk wata yarjejeniya da aka cimma a wannan zauren. Halin ƙin mutunta yarjejeniyoyin da ake cimmawa na ci gaba da shan suka da ma'aza'ayar tambaya akan tasirin zauren a baya-bayan nan.
A gaida Binta Aliyu Zurmi da wannan rahoto. A Najeriya, a wani mataki na yaƙi da mazambata masu aikata miyagun laifuka a kafafen intanet, Kamfanin Microsoft na Amurka ya karɓe iko da shafukan wasu 'yan Najeriya da ke aikata damfara da miyagun laifuka ta intanet. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana.
Kamfanin na Microsoft ya ce mazambatan suna amfani da wasu dubaru ne wajen satar dubban bayanai na masu amfani da kamfanin. Kuma Microsoft ya fitar da bayanai da ke nuna cewa shafuka 338 ne ya bankaɗo da mazambatan intanet ke amfani da su wajen aikata laifuka da satar bayanan mutane da cin zarafi, tare da umurtar mutanen da suka damfara da su turo wasu ƙarin bayanansu. Mahmud Galadanci masani ne akan abin da ya shafi tsaro a kan kafar intanet da ke Najeriya.
Ya yi abin da ya dace wajen samar da confidence tsakaninsa da duk waɗanda yake samun ma da services, na cewa yana bibiyar waɗanda suke bibiyar su don cutar da su. Wannan zai ƙara ƙwarin gwiwa na cewa eh, Microsoft tana da kulawa na duk abin da ya shafi tsaro na waɗanda suke amfani da services ɗinsu.
Ko a farkon wannan shekara dai ta 2025, rahotanni da aka fitar sun nuna mazambatan intanet ɗin sun sace bayanai na mutane 5,000 da ke amfani da kamfanin Microsoft, da akalla kuɗinsu zai kai ga darajar kuɗi dala Amurka 100,000 ta kuɗaɗen kiripto. Mubarak Musa wani masanin waɗannan kafafe na intanet a Najeriya da ya ce akwai dalilai da ya sanya kamfanin Microsoft ɗaukar mataki irin wannan.
Kasan yanzu suna da irin kamar abokan hamayya irin su kamfanin Apple, suna da Macintosh. To daga lokacin da aka ce duk wata barna a duniya da Microsoft ake, ba a yi da kwamfutocin Apple. So to daga nan za a ga reputation ɗinsu ya sauka. Hakan yana ba su dama ne su yi ƙoƙarin su ga sun kare mutuncinsu, kuma sun nuna wa duniya cewa irin da system ɗinsu ne ba su bari a yi abin da bai dace ba.
Galibi waɗanda mazambatan suka fi mayar da hankali a kansu ma'aikatu ne da hukumomi na Amurka da suka fi yawa a birnin New York. To amma masana na cewa mazambatan intanet na amfani da dubaru da ba lalle ba ne a iya fahimtar zahirin ƙasar da suka fito. Har ila yau ga Mahmud Galadanci, masanin tsaro ta intanet.
A ce ga daga inda aka fi yawa, gaskiya babu. Saboda me? Za ka iya canja location ɗinka. Yanzu kana amfani da VPN ko a wayanka ko a system ɗinka, za ka canja location ɗinka ne. Kana Najeriya amma za a ga location ɗinka yana US.
Wani da ya taɓa faɗawa ko mayaudaran intanet a Najeriya, Nuruddin Muhammad Mahe, ya bayyana irin yadda ya ji labarin toshe shafukan nasu.
To babu shakka wannan mataki da kamfanin Microsoft ya ɗauka mataki ne mai kyau. Kowane kamfani ya kamata a ce ya ɗauki iri ne. A kare mutane daga faɗawa hannayen waɗanga mutane mayaudara.
Shi dai kamfanin Microsoft ya ce kafin ɗaukar wannan mataki ya samu sahalewar wata kotu ce daga Amurka na toshewa tare da karɓa iko da shafukan intanet sama da 300 na wasu 'yan Najeriya da kuma tabbatar da an hana su buɗe wasu shafukan.
A gaida Muawiya Abubakar Sadiq. Yanzu kuma sai makociyar Najeriya, inda hukumomi a jamhuriyar Nijar suka ɗauki matakin rufe babbar kasuwar dabbobi ta Bulamari da ke yankin Difa a tsakiyar wannan makon. Kasuwar da ke iyaka da Najeriya da Nijar ta yi fice ne wajen hada-hadar kasuwancin dabbobi manya da ƙanana. To amma sai dai jama'ar da ke cikin kasuwar sun kasance cikin ɗaurin kai, duba da yadda har yanzu mahukuntan yankin ba su bayyana dalilin da ya kai su ɗaukar matakin ba. Wakilinmu Musa Mani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani.
Kasuwar ta Malam Bulamari, wadda mashahuriya ce, na tara 'yan cinikin dabbobi manya da ƙanana da ke hutowa daga lunguna da saƙuna na jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya. Ari Wakil, wani ɗan kasuwa daga Mainé-Soroa.
Baki har daga ƙetare suna zuwa, akwai mutanen Nigeria, akwai Gaidam, Gashuwa, mutane har daga Kano suna zuwa. Muna so a buɗe kasuwa, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasa.
Ana cikin wannan tafiya ne sai wata takarda da ke ɗauke da sa hannun jagoran gundumar Mainé-Soroa ta hutu, wanda ta rufe kasuwar ta Malam Bulamari. A cikin tsaukacin da ya yi, Alhaji Alaye Bakulu, shugaban 'yan kasuwar jihar Diffa, ya kira 'yan uwan shi 'yan kasuwa da su ɗauki abin tamkal jarabawa.
Dakatar da cin kasuwa na Malam Bulamari abu ne a gaskiya mu 'yan kasuwa abun ya zama na haka nan ba zata, ba mu yi tsammani haka yana faruwa ba. Alhini muke da wannan abun, a karan kanmu ba haka muka so ba. Abu ne wanda in babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk abin da muke nema ko walwalanmu da jin daɗi mu duka bai faruwa sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Roƙo gwamnati ta duba kar ta ɗauki dogon lokaci ta sake waiwai wannan wajen. Akwai wanda suke ci abinci cikin wannan kasuwa da yawa. Mu ɗauki wannan abun a matsayin jarrabawa mu 'yan kasuwa, mu yi haƙuri.
Shi kuma wani ma'abucin kasuwar ta Malam Bulamari, wanda ya buƙaci in saka sunansa, Shawara ya ba gwamnati a duk lokacin da za ta ɗauki irin wannan ƙuduri?
Akwai masu gari gari na yankin karkarar wajen, akwai sarakai, akwai dattawa wanda ya kamata in za a zartar da wani abu a kiraye su, a yi magana da su. An san harkar tsaro wani abu lalle sirri yake buƙata, amma kamar irin wani abu dai wanda ya shahi al'umma ce ake ma, a riƙa shawara da su saboda su suka san me yake zuwa, me yake zawa. In aka yanke hukunci da shawarar su, to an yanke da shawarar talakan yankin gabaki ɗaya.
Kasancewa takardar da ta rufe kasuwar ta Malam Bulamari ba ta yi dogon turanci ba, Umar Sanda Mamadu na ƙungiyar farar hula ta MCP cewa yi rufe kasuwar ba zai wuce wani garan bawul ba da zai ba wa ƙananan hukumomi samun kuɗin shiga.
Kasuwa ce alhamdulillah wanda al'umma suna tayya, suna haɗuwa da 'yan ƙasar waje da 'yan cikin ƙasar da 'yan ƙauye da 'yan birni, duka suna zuwa su ci kasuwa kuma su watse. To bisa ga wannan ne gwamnati ya duba ya gani ya ce to bari ya sama kasuwan tsari wajen ganin harajin da za ta iya samu.
Kasuwar ta Malam Bulamari, wadda wata ƙungiya mai sunan Prodaf ta gina, an yi bikin amsarta ne yau ƙasa da wata 4. Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Adamawa da ke tarayyar Najeriya sun ɗauki matakin magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta a jihar. Daga Yola, wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Jihar Adamawa na ɗaya daga cikin jihohi da ke fama da matsalan yara da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya, inda ake da yara sama da 650,440 da ba sa zuwa makaranta, kamar yadda alƙaluman asusun UNICEF suka bayyana. Hakan ya sa asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF tare da haɗin gwiwar gwamnatin Adamawa suka fitar da wani shiri da ake kira da Global Partnership for Education a Turanci domin magance matsalar. Abdurrahman Ibrahim Ado jami'i ne daga UNICEF.
Wannan wani shiri ne wanda aka samar da shi na ɗaya a wayan ma da iyaye da kuma masu gari da kuma masu faɗa a ji, a wayar da kansu don ganin cewa sun tura yaransu makaranta. Sannan kuma bacin wannan, mu ga cewa yaran idan sun je makaranta ba wai haka nan muka bar su ba, a'a, su samu ilimi ingantacce. Ya za a samu ilimi ingantacce? Shine a samu koyo da koyarwa ingantacce. Kuma ba yanda za a samu wannan sai su malamai an ba su ƙwarin gwiwa, sannan kuma an koyar da su yanda za su koyar. To shine abin da wannan project ya kunsa.
A yanzu haka dai yara 12,000 ne suka ci moriyar wannan shirin ta hanyar komawa makaranta a ƙananan hukumomin Gombi, Lamurde da kuma Madagali a jihar Adamawa. Na ziyarci ɗaya daga cikin makarantar da ke Alema Kwanan Yaji a ƙaramar hukumar Gombi da ke jihar. Na kuma tarar da su suna karatu babu kama hannun yaro.
2 times 2, 4, 2 times 3, 6, 2 times 4, 8.
A yayin ziyarar na samu tattauna da wasu ɗalibai daga ciki kamar Nafisa Ibrahim, sun bayyana mini farin cikinsu na komawa makaranta.
Na ji daɗi da suka sani a makaranta. Ana koya mana irin karatu hakan nan, irin su Audu is working, Sarah is washing, Anna is dancing, children and playing.
To me ma'anan abin da kika karanta?
Audu yana tafiya, Sarah tana wanki, Anna tana rawa, yara suna wasa.
Ramson Steven, na ji daɗi da aka kawo ni, kuma muna samu fili mai kyau, ana bar mu je mu sha ruwa, mu ci abinci, mu dawo, sannan a ci gaba mana da class.
Me da me ake koya muku a nan Ramson?
Ana koya mana maths da English da Hausa. In na girma ina so in zama injiniya. Ina so in zama injiniya ne don gyare-gyaren wutan NEPA da sauran abubuwa.
Jamila Ishaya ɗaya ce daga cikin malaman, ta ce duk da cewa waɗannan yaran ba su taɓa zuwa makaranta ba, amma suna jin daɗin koyar da su.
Karantar da su kan da farko mun fara shan wuya don capturing mind nasu yana ba mu wahala. To amma daga baya dai gradually su zo sun zama suna saurare mu sosai, suna iya fahimtar mu, ba sai ka duke su ba, ba sai ka musu wani abu ba. Yanzu kan ba mu da damuwa sosai, especially ma da muka dan samu rumfan nan, dama muna zama open haka.
Daga ɓangaren gwamnatin jihar Adamawa kuwa, Aisha Muhammad Umar, sakatariya na dindindin a ma'aikatar ilimi na jihar Adamawa, ta ce wannan shirin zai taimaka sosai wajen magance matsalan yara da ba sa zuwa makaranta a jihar.
Mun ji daɗi don ilimi ba na gwamnati shi kaɗai ba ne, shi yasa muke samun damuwa a fannin Da a ce an haɗa hannu gaba ɗaya da mutane masu hali, da ilimi ta wuce inda take. Duk matsalolin da muke samu, especially mu a arewa, don maganan damuwan ilimi ne.
Babu shakka dai a.